Ismail Usman Waziru, a matsayina na shugaban 'yan Najeriya mazauna jamhuriyar Nijar, muna matuƙar farin ciki da wannan naɗi na ƙaramin jakadan Nijar a Najeriya da ke jihar Kano, Alhaji Mamman Barmo. Alhaji Mamman Barmo gaskiya mutum ne dattijo mai hangen nesa wanda ya san ya kamata. Kuma wannan zaɓi da aka yi, gaskiya an yi shi a daidai, an yi shi kuma a inda ya kamata. Saboda Alhaji Mamman Barmo kowa ya san shi a jamhuriyar Nijar, mutum ne wanda ba ruwan shi da harkan siyasa, ba ruwan shi da wani harkan kabilanci da sauransu. Mutum ne wanda kowa ya san shi cewa ya yi aiki a gidan rediyo na ƙasashen waje da dama, sannan ya dawo jamhuriyar Nijar ya ci gaba da aikin jaridan shi. So a gaskiya wannan naɗi da aka yi mishi mun ji daɗin shi, kuma muna taya shi murna, muna fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bashi ikon yin adalci, Allah kuma ya bashi ikon riƙe gaskiya, Allah kuma ya bashi ikon yi ma 'yan jamhuriyar Nijar mazauna Najeriya yin adalci. Mu kuma da muke nan muna nan muna taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya taimake shi. A dan gaskiya ya cancanta da wannan mukami da aka bashi sosai 100%. So mu ba mu da wani abu da za mu ce akan Mamman Barmu, sai dai mu mishi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bashi ikon rikewa. Allah ya sa ya ma dukkan ɗaukakin 'yan Nijar mazauna Najeriya adalci.